Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. Tare da ni Fatima Mas'ud na Dabo. To, har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kaftin Sadiq, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tashar tamu mai suna Kaftan Hausa Novel TV Channel. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne daidai inda bana son Sadiq ya san cewa ina da wannan ciwo. Why Kausar? Ya kamata ki sanar da mijinki, ko shi ne ya ji haka zai tausaya maki. Bai taɓa yadda ki zauna da wannan cikin, saboda wannan cikin ajalinki ne. Ba wai na san gaibu ba ne, amma duk wani mai cutar anemia bai iya ɗaukar ciki. Ki duba ki gani, ke kanki duk month sai an maki ƙarin jini, balle kuma yanzu har da baby a jikinki. Wani irin kuka mai ban tausayi ta saki ta ce, "Gaskiya doctor, bana iya zubar da cikina doctor. Bana iya zubar da jinin Sadiq, no, I can't, doctor." Turo ƙofar da aka yi ne ya sa doctor saurin miƙewa, Kausar kuma ta yi saurin fara goge hawayenta da bayan hannunta tana girgizawa doctor kai alamar kar ya tona mata asiri. Washe bakin ƙarfin hali ya furta, "Congratulations, Captain Sadiq, matarka na da juna biyu." "What?" Ya zaro ido yana washe baki ya ce, "Thank God, finally I'm gonna be a father." Ya kai ma Kausar hot kiss a lips ɗinta yana shafa cikinta, murna yake sosai inda doctor ke ta bin su da kallon tausayi. Sosai Sadiq ya yi ma doctor tukwici saboda kyakkyawan albishirin da ya masa. Kai tsaye gidan mom suka wuce, suna shiga da sallamar su. Kausar sai sunne kai take, kafaɗar mom Sadiq ya ɗaura kansa ya lumshe ido. Jawad da ke zaune, da yake ya zo da iyalansa Najeriya, kasancewar shi ba a ƙasa yake zaune ba, yana zaune ne a London da matarsa da ɗansa Jawahir wanda ke da shekara 3. Yana zaune saman three-seater ya ce, "Wai yaushe zaka girma ne, baby?" Yar dariya Sadiq ya ce, "Sai ranar da my wife ta haihu ka fara ƙirga month, daga yau I'm gonna be a father." Wani irin daɗi ne ya lulluɓe mom, ita ko Kausar sai sunne kai take da jin kunyar abin da Sadiq ɗin ke yi da tausayin kanta kuma. Bilkisu ce ta dungure masa kai, ita ma lokacin Hanan na da 6 years, ta ce, "Kai kai dai baka da kunya wallahi." Mom ta ce, "Ku ƙyale min yaro na, to me dan ya faɗa min?" "Yauwa mom, that is why I love you." Ya kai mata peck a cheeks. Mom ko ta zage sai nan take da Kausar, ita da Bilkisu da matar Jawad. Sosai suke gwada mata soyayya. Hakan yasa Kausar ta shige toilet ta yi kuka ta gaji, tabbas ta san ta yi dace da dangin miji. Burinta bai wuce ta haihu ba, ta san za su riƙe mata amanar bebinta ko bayan ranta. Shafa cikinta ta yi tana share hawayenta da bayan hannunta. Sosai Kausar ke samun kulawa da so da ƙauna wajen Sadiq, inda yake gwada mata tsantsar soyayya, har take jin dama kar ta mutu ta dawwama da shi a gidan duniya. A duk lokacin da ta tuna ciwonta kuka take sha sosai, sannan ta share hawayenta. Cikinta har ya kai wata 5 bata samu wata matsala, ga kuma Sadiq da ke tattalinta kamar ƙwai. Sadiq ne tsaye gaban dressing mirror yana shiryawa cikin uniform nasa, ba ƙaramin kyau yayi ba. Kausar ta ƙaraso wajen shi tana sanye cikin night dress nata, farar riga daidai gwiwa, tana bin Sadiq da kallo mai cike da tsantsar so ta ce, "Habibina." "Na'am honey." Tana magana tana ƙara masa gyara masa maɓallin rigarsa. Ta ce, "Gaskiya ka yi kyau sosai ko?" "Eh mana." Ta shagwaɓe fuska ta furta, "Har na ji kishi, Allah ya sa kar 'yan mata su kalle min kai." Hancinta ya ja ya ce, "Honey, ba mai kalle maki mijinki." Tam Sadiq ya kai hannunsa ya shafa cikinta ya ce, "Ya lafiyar baby na?" "Lafiyar shi lau habibi." Smile ya saki mai sanyi ya yi kissing goshinta da cikinta, ta miƙa masa briefcase nashi.
Tayi yana fita da gudu ta shige ta fara aman jini ta hanci ta baki. Jiri take gani sosai har bata iya ganin gabanta. A daddafe ta rarrafa ta hau gado tana numfashi sama-sama. Har yayi nisa da gida ya tuna yayi mantuwa. Reverse yayi ya ci ya dawo, ko da yayi sallama bai ji motsin Kausar ba. Ɗaki ya nufa, a tunanin shi bacci ya ɗauke ta, musamman yadda ya lura cikin mai sa ta bacci ne. Lulluɓe take cikin blanket sai kyarma take. Ya shigo ɗakin har zai fita ya dawo ya yaye blanket ɗin. Mai zai gani? Kausar ce a sume sai hancinta da jini ke biyowa. Sosai hankalin Sadiq ya tashi, ɗaukar ta yi kamar baby, duk ya ruɗe. Ya saka ta cikin mota, kai tsaye asibitin wajen aikin shi suka wuce, wato na sojoji. Yana isa nurses suka fito suka ba su taimakon gaggawa. Idan hankalin Sadiq ya yi dubu ya tashi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zarya yake. Ɓangaren Kausar kuwa doctors sun dukufa a kanta domin ceto ranta. Mom Sadiq ya kira yana kuka kamar ƙaramin yaro, yana faɗa mata yadda aka yi. Mom na jin haka ita da Baba Jummai suka taho asibitin. Sosai Mom ke kwantar masa da hankali da cewa insha Allah Kausar za ta samu lafiya. Wajen leda biyar Kausar ta sha na jini, biyu na Sadiq, biyu na Jawad, ɗaya na Majid. Sosai hankalinsu ya tashi. Doctor ne ya fito daga ɗakin yana goge zufar fuskar shi. Da sauri suka ƙarasa wajen doctor suka haɗa baki wajen furta, "Ya jikin Kausar?" "Alhamdulillah, mun shawo kanta da ƙyar, yanzu tana samun hutu ne." Sadiq ya kira da yayi zuru-zuru har da ƴar ramar yini ɗaya yayi ya ce, "Ka same ni a office, Dr. Yakub." Cikin sauri ya bi shi, suna shiga Yakub ya cire glass ɗin da ke manne idanunsa yana kallon Sadiq ya ce, "A gaskiya Sadiq, ka bani mamaki. Ya za a ka yarda matarka ta samu ciki bayan ka san tana da aminiya? Why, Sadiq?" "What?" ya furta. Zumbur Sadiq ya miƙe ya ce, "Yakub, ban gane mai kake faɗi ba. Ina tunanin kunne na bai ji daidai ba ko? Oh, kar ka raina min hankali mana. Kana nufin baka san tana da shi ba ko me?" Ras ƙirjin Sadiq ya ba da. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa ya ce, "Why, Kausar? Me yasa zaki min haka?" Kuka yake sosai har sai da Dr. Yakub ya tausaya mashi ya rungume sa yana shafa bayansa alamar lallashi. A hankali yake magana cikin sarƙewar harshe ya ce, "Yakub, I don't know Kausar na da aminiya. Ban sani ba. Me yasa za ta ɓoye min? Why, Yakub? She know I love her. Allah na fi son ta akan bebin. Seriously Yakub, please ka cire mata cikin, please, bana iya rayuwa ba da Kausar ba." Ya ƙara rushewa da wani kukan mai tsuma zuciyar mai saurare. Sosai Yakub ke lallashinsa har ya samu nutsuwa, ya bashi fresh milk mai sanyi ya sha ya rage ƙunar da zuciyarsa ke masa. A hankali ya fita daga ofis ɗin ya shige ɗakin da aka kwantar da Kausar. Tana kwance, fuskar nan tata ta yi fayau, alamar ciwo ya ci ta sosai. Kallo ɗaya ya mata idanunsa suka cicciko da ƙwalla. Jikin Mom ya faɗa, cikin dasasshiyar muryarsa ya fara ba Mom labarin abin da ya faru. Sosai Mom ta girgiza da batun Sadiq har da ƴar ƙwallarta. Sadiq ya ci gaba da cewa, "Me yasa Kausar za ta min haka, Mom?" Ya ƙara rushewa da wani sabon kuka kamar ƙaramin yaro. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa Sadiq tsagaita kukan da yake. Abba ne tsaye bakin ƙofa. Cikin sassarfa Sadiq ya ƙarasa wajen Abba ya ƙara sakin wani sabon kukan. Abba ne ya rungume shi alamar lallashi ya ce, "Shh, sorry son, be a strong man, sai ka ce ba soja ba. Insha Allah she will be fine." Abba ya juya kan Jawad ya ce, "Jawad, ka kai shi gida ya samu hutu kaji?" "Daddy, shh, ya isa kaji Jawad, ka kai shi gida kawai." Haka ko aka yi. Jawad ne ke driving nasu cikin mota, ba wanda ya yi wa wani magana. Sadiq idanun shi a lumshe har suka iso gida. Balle mai Bala mai gadi ne ya buɗe masu gate tare da jajanta masu. Parking space yayi parking suka fito a tare. Bedroom ɗin Sadiq suka shiga, ya kwanta saman bed tare da lumshe idanunsa. Zuciyarsa na wani irin suya, musamman idan ya tuna da halin da abin ƙaunarsa ke ciki. Jawad ne ya katse masa tunani ta hanyar shafa sumar kansa. A hankali ya ware sexy eyes ball ɗinsa ya ɗaura su kan Jawad, riƙe yake da glass cup da fresh milk a ciki. Ya ce, "Sadiq, please ka daure ka ci wani abu. Na san tun breakfast ɗin safe baka ƙara sa komai a cikinka ba. Please ka gama ka sha maganin headache. Na san yana damun ka." Numfashi ya ja ci gaba da cewa, "Insha Allah Wife naka zata samu sauƙi, kaji baby? Kamar ba zai sha fresh milk ɗin ba, amma saboda bai ga wasa a idanun yayan nashi ba ya amsa. 12 zuwa 3 yayi ya aje saman stool ya ƙara lumshe ido. Maganin headache Jawad ya ɓallo tare da ruwa ya bashi ya sha, sannan ya lulluɓe sa da blanket ya fita. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke sa, ba shi ya tashi ba sai yamma liƙis. Wanka ya sa jeans da t-shirt blue mai dogon hannu, sannan yayi sallar la'asar. Ba ƙaramin kyau yayi ba, sai dai fuskar nan nasa fayau saboda kukan da ya ci, sannan cike take da alamar damuwa. Kaki nashi da ke saman stool ya ɗauka ya fita. Kai tsaye asibiti ya wuce, yana parking motarsa a harabar asibitin aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Masallaci ya shiga yayi sallah, zai fito kenan suka haɗu da Abban Kausar. Haƙuri yake ta bashi akan cewa bai san Kausar bata faɗa masa larurar ta ba. Sadiq ya ce, "Ba komai Abba." "To shikenan, Allah ya bata lafiya, amin." Ɗakin da aka kwantar da Kausar ya shiga, Mom na saman dadduma tana lazumi. Gaishe ta ya ta amsa a taƙaice. Sosai ta ji daɗin ganin sauyawar Sadiq, ba kamar ɗazu ba. Kausar ya kalla da ke kwance saman gado kamar gawa, oxygen ne manne a hancinta, sai jini da ake ƙara mata. Idanuwansa ne suka ciko da ƙwalla. Tabbas ya san ya rasa Kausar, ya rasa mata mata ta gari. Cikin zuciyarsa yake sambatu da cewa, "Why, me yasa zaki min haka Kausar, why?" Hawayen da ke neman zubo masa ya haɗiye. Mom ce ta katse masa tunani da cewa, "Baby, ni zan wuce, ka kula da ita. Anjima matar Jawad Shukra za ta kawo muku dinner. Son, please ka rage damuwar nan." Mom ta faɗa tare da shafa gefen fuskarsa. Kamar jira yake hawaye suka fara mai zarya. Shi ya isa mana, idan kana kuka ita kuma mai zata yi? So kake ka tada ma Kausar hankali ne baby? Girgiza kai yayi tare da ɗaura hannunsa kan na Mom ya ce, "To na daina. Ko kai fa idan ka san kuka zaka ci gaba da yi, to sai mu koma gida Bilkisu ta kwana da ita." Mom, ba zan sake kuka ba." Wasu sabbin hawaye ne suka zubo masa ya ce, "Mom, na rasa yadda zan yi controlling kaina ne. Mom, na san sarai na rasa my wife saboda wannan ciki." Ya ja numfashi ya ci gaba da cewa, "Mom, Kausar ba ta iya rainon cikin nan. Mom, ki duba ki gani. Ita kanta duk month tana buƙatar jini, balle kuma yanzu da take tare da ciki." Ya ida zancen hawaye na zubo masa. Mom ta ce ta share ƙwallon idanunta ta ce, "Son, ya isa haka. Ka yi mata addu'a, insha Allah lafiya lau za ta raini cikinta har ta haihu. Ka ji?" Kai ya ɗaga mata ta yi mai peck nasa a goshi, sannan ta masa sai da safe. Gashin kanta ya shafa a hankali tare da kai mata peck a goshi ya ce, "Allah ya baki lafiya my wife." Sannan ya ɗaura kansa saman gadon. A hankali take buɗe eyes ball ɗinta ta sauke su kan Sadiq da idanunsa ke lumshe kamar mai yin bacci. A hankali ta miƙa hannu ta saman sumarsa, tana jin wani son mijinta na ƙara narke mata a zuciya. A hankali ya ɗago sexy eyes ball ɗinsa ya sauke akan wife ɗinsa da suka canza launi saboda kuka. Murmushi ta saki tana ƙoƙarin tashi zaune. Ya dakatar da ita da cewa, "No, ki koma ki kwanta, kin ji my wife?" Ya ida zancen yana shafa cheeks nata ya ce, "My wife, mai yasa kika ɓoye min sick naki? Why?" Idanunta ne suka ciko da ƙwalla. Ta buɗe baki za ta yi magana, Sadiq ya ce ya haɗe bakin su waje ɗaya yana mata salonsa mai kashe mata jiki. Rayuwa haka ta ci gaba da tafiya sosai. Kausar ke samun kulawa wajen Sadiq, inda suka buɗe babi na soyayya. Soyayya suke sosai kamar su cinye junansu. Duk month Sadiq sai ya kai ta asibiti an ƙara mata jini. Misalin ƙarfe 3 na dare Sadiq kwance, Kausar na manne a ƙirjinsa. A hankali ya sa hannu yana cire mata hular da ke kanta wadda bata bari ya cire mata. Wasu siraran hawaye ne suka zubo masa saboda kusan rabin gashinta ya zube saboda wannan ciwon. Kuka ya sha sosai cikin daren, sannan ya tashi yayi sallah ya nema mata samun sauƙi wajen Allah. Tabbas ya rasa Kausar, ya rasa wani ɓari na rayuwarsa. Da irin wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. A kwana a tashi ba wuya wajen Allah yau Kausar cikinta ya kai wata 9. Sadiq ne kwance yana bacci ya fara jin wash. Sadiq zumbur ya tashi a hankali Hankali tashe kai tsaye asibiti suka wuce. Nurses suka kawo masu taimakon gaggawa. Gabaki ɗaya Sadiq ya ruɗe har da ƴar ƙwallarsa. Waya ya ciro ya kira Mom ya faɗa mata cikin muryar kuka. Zirga-zirga Sadiq ke yi, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Majid ne ya dafa shi ya ce, "Cool down, Sadiq," tare da rungume sa alamar lallashi. Doctors ne ke kan Kausar, sosai suke aikin su don su ga ta haihu da kanta, amma abin ya gagara. Dr. Yakub ne ya fito yana goge zufar fuskarsa. Da sauri Sadiq ya ƙarasa wajen su da Mom da Majid a tare suka jefa ma Dr. Yakub tambaya. "Ya Kausar?" "Da sauƙi, muna kan bakin ƙoƙarinmu. Ga wannan paper, Captain Sadiq, ka sa hannu. Kausar ta kasa haihuwa da kanta." Jikin shi na rawa ya amshi paper ya sa hannu aka shiga tiyata. Tun dare ake abu ɗaya sai da safe suka fito. Daga Mom har Sadiq ba wanda ya rantsa, addu'a kawai suke. Bayan ta haihu doctor ya shaida masu ta haifi baby girl. Murna wajen su Mom ba a magana da Sadiq. Kwance take a ɗaki ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ji. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata. Ta sa bayan hannunta ta goge. Gefen da baby take ta kalla, jin an buɗe ƙofar ya sa ta ɗago eyes ball ɗinta. Wani lallausan murmushi ta saki tana ƙoƙarin tashi. Sadiq ya ƙaraso ya ce, "My wife," tare da kai mata peck a goshi yana ƙoƙarin maida hawayensa. Kausar ta ce, "Habibina," cikin sanyin murya. Baby Sadiq ya ɗauka yana murmushi ya ce, "Masha Allah, babyn mai kyau da ita kamar ke. Habibina." "Na'am." "Ga amanar babyn mu na baka, please ka kula da ita. Insha Allah tare za mu raini babyn mu." Yana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke maƙale a idanunsa. Hannunta ta kai ta shafa sajen fuskarsa mai laushi ta ce, "Wani suna za mu sa ma babyn mu?" Lallausan murmushi yayi ya ce, "Hauwa'u, sunan Mom za a sa mata, laƙabi da Jidda." Faɗaɗɗen murmushinta ta yi ta ce, "Jidda," ta shafa cheeks ɗin bebin. Hannunta ya riƙe ya sumbata. Tari ne ya suɓuce mata, jini ne ya fara bi mata ta hanci da baki. Da sauri Sadiq ya miƙe zai kira doctor. Hannunsa ta riƙe tana girgiza masa kai tana motsa baki. Can ya ji jikinta ya yi sanyi. Cikin wani irin muryar rikici ya ce, "No!" Sulalewa ya yi ƙasa sumamme. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani mai rai mamaci ne. Yau dai Kausar ta riga mu zuwa gidan gaskiya. Shi kuma Sadiq aka wuce da shi emergency dan bai san inda kansa yake ba. Dangi sun yi kuka sosai na rashin Kausar, saboda Kausar mutuniyar kirki ce. Duka duka a nan za mu dakatar da shirin namu. Ku tare mu zuwa shiri na gaba. Ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.